Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Mai Laifina. Ke dakata Shatu, wallahi na fi ƙarfin ki gaya min magana. Idan shiriya kike nema mun, to ki nema har da kanki da shi mai gidan naki tsohon munafiki. Ai in dai cin amana ta kuka saka a gaba, za ku ga ƙarshen ku. Hanni za ki wa kuri cikin ki wani yana zaune kina aiki da ƙyar da ƙyar, ke ala dole mai ciki ko? To a haihun mu gani in haihuwar banza ce. Ita dai Shatu bata ce ƙala ba. Malam Hayatu ne ya shigo gidan yana faɗin, ke kam Salami an yi karyan lahira. Tun daga layin farko nake jin muryarki kina ɗaga murya, mala'iku na aikin tsine miki. Kai dakata tsohon munafiki, har ni zaka ce wa mala'iku suna tsine min? To wallahi tare da kai, tunda har kake bambanci a tsakanin matanka. Ki faɗa min wani bambanci da nai a tsakaninku. Dariya ta yi tare da buga gefen cinyar tata ta ce, ai bambance bambance a bayyane yake malam, dan gashi nan ita matar so da ciki, ni kuwa fa tsawon shekarun zaman da kai ban samu ciki ba, amma ita fa shekara nawa da aurenka da ita, amma ga ta nan ɗauke da cikinka. Ta faɗa tana share guntun hawaye. Malam ya ce, kai cu Salami, kai canki, wallahi Allah ya yi ikonsa kina nuna bai yi daidai ba, wallahi ki tuba tun lokaci bai ƙure miki ba. Ya faɗa tare da barin gidan gaba ɗaya. Salamu alaikum, masu gidan nan suna nan kuwa? Wa alaikum salam. A'a, Habi ce? Eh, ke dai cewa na yi bari na zo na duba ki, kin san yanzu kin tsufa, sannan ga ki baibaye da magauta yan bakin ciki. Shatu ce ta tare numfashin Inna Habi ta ce, dan Allah Habi, kar ki jawo min fitinar matan nan, yanzu ta gama ita da malam. Inna lillahi, wallahi Shatu ba dan tsantsar kamar da kike yi da babanmu ba da sai na ce ke din ba jinin mu bace. Yanzu ke Shatu kishiya kike tsoro haka? To Allahumma sauƙi, ni zan tafi, don wallahi idan ina cikin gidan nan wannan shegiyar firgitacciyar matar ba ta isa ko ruwa ta sha ba. Inna ta faɗa cikin ɗaga murya da masifa. Aka ce gaba da gabanta. Salama dai tana jin Inna ko leƙowa ba ta yi ba, don Inna ta taɓa yi mata shegen duka, kuma da malam ya dawo ya ce ita ce ba ta da gaskiya, kuma haka ɗin ne ya riga ya san wace ce Salame. In dai fagen fitinar baki ce, to babu mai cin mata. Inna Habina barin gidan, Salame ta haɗa kayanta wai ta yi yaji ta bar gidan. Babu yadda Shatu bata bata haƙuri ba, amma sai cewa ta yi haƙurin munafurci ta zo bata, to ba za ta zauna baƙin ciki ya kashe ta ba. Ko da malam ya dawo cikin kuka da tsantsar damuwa, Shatu ta zayyane masa komai. Ya ce kar ta damu, idan ta gaji da kanta za ta dawo. Aikin san wannan ba shine na farkon ta ba, don haka in dai ba za ta cire ma kanta baƙin ciki da hassada ba, to ba kuma wannan ne zai zamo na ƙarshen ta ba. Bayan kwana 2 da yin hakan, daddare sai ga Salama ta dawo gidan. Da habaice habaice ta shigo gidan tana faɗin, kai na dawo gidana, babu shegiyar macen da zan rayu tsawon shekaru da shekaru da mijina sannan na tafi na bar mata gidana. Ita dai Shatu tun da ta kai mata tuwon da suka yi na dare ta yi ɗakin ta don marar ta take ciwo. Can cikin dare ta ji ciwon marar ya tsananta, don haka ta fara ambaton sunan Allah. Malam da ke ɗakin Salame, kasancewarsa ba mai nauyin bacci ba, tuni ya ji halin da matar tasa take ciki. Saɓanin Salame da ke da masifar nauyin bacci, dan irin su ne har ka sace su ba su san kayi ba sai lokacin da suka farka. Da sauri malam ya shigo ɗakin yana faɗin, subhanallahi Shatu, abin ne ya zo ko? Shatu dai ba bakin magana sai ambaton Allah take yi, shi kuma yana faman yi mata sannu. Ai kuwa ana haka sai ga jaririya ta faɗo duniya, sai dai babban tashin hankalin su yarinyar tunda ta faɗo ko kuka bata yi ba. Sun yi iyayen su amma ina, malam kuka yake sosai dan ya sa rai sosai ga wannan cikin, bai taɓa haihuwa ba, gashi har tsufa ya fara kama shi. Shatu ce ma Allah ya sa mata dangana, ta ce, malam ka yi haƙuri, Allah shine ya bamu kuma ya amshi abinsa, ba tare da ko ƙara kukanta mun ji ba. Shatu dole na ji baƙin ciki, amma ba wai ina baƙin ciki da yin Allah ba ne, kawai ina baƙin cikin yadda maƙiya za su yi mana dariya ne. Shiru ta yi dan ita ma wannan shine babban damuwarta, to amma ya za su yi, haka Allah ya nufa. Tashi malam yayi ya ce, ɗauko min zani yanzu na tsallaci yarinyar nan naje na binne ta gonar bayan gida. Wallahi na yi alƙawarin Salami ko ganin abin da kika haifa kuwa ba za ta yi ba, sai dai zan faɗa mata burinta ya cika, sannan kuma na gama zaman aure da ita. Ita dai bata ce komai ba saboda ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Nuna masa inda zanin yake ta yi, ya je ya ɗauko, tana ji tana gani malam ya fita da yarinya, bata san sanda kuka ya kubce mata ba. Garin yayi duhu, baka jin ƙarar komai sai kukan tsuntsaye da na wasu sauran dabbobi waɗanda suka mai da dare kamar safiyarsu. Riƙe yake da jaririyar da hannunsa ɗaya, ɗayan hannun kuwa yana riƙe da diga wadda ake gina rami da shi. Bayan ya gama binne jaririyar ne yayi zaune a gurin, wasu hawaye suna gangarowa gefen kumatunsa masu zafi.
Kamar daga sama ya ji kukan jariri. Da farko ya ɗan firgita don a tunaninsa yarinyar da ya binne ce ta farfaɗo da rai take kuka. Sai dai da ya nutsu sai ya gane kanta bayan icen da yake zaune ne yake fitowa. Don haka da sauri ya gewaye tare da kunna hasken tocilan da ke hannunsa. Tsoro ne ya kama shi sosai ganin wata kyakkyawar jaririya a kwance cikin wani haɗaɗɗen towel mai ban sha'awa, don shi dai bai taɓa ganin irinsa ba. 'Yan addu'o'in da ya sani ya karanta, sannan ya yi bismillah ya ɗauki jaririyar da a yanzu ta daina kukan, ko dan ta saka yatsarta a baki tana tsotsa ne oho. Yana ɗaukar jaririya ya nufi gida da ita, da sallama ya shiga ɗakin. Ganin ya dawo da jaririya ya sa shi ta tasowa da sauri ta ce, "Malam, ta farfaɗo ko? Dama ashe ba mutuwa ta yi ba." "A Ashatu, waccan kam ta mutu, wata ce dai Allah ya bamu." "Kamar ya, malam?" ta tambaya. Nan yayi mata bayanin komai. Ai da sauri Shatu ta amshi jaririyar ta riƙe tana murmushi kamar ba ita ce take rizgar kuka ba. Cikin farin ciki ta ce, "To malam, mu amshi wannan a matsayin 'yarmu, dan ni ji nake kamar ita ce na haifa. Dan Allah kar ka faɗa wa kowa cewa wannan ba 'yarmu ba ce, musamman gurin da kasancewa faɗar hakan zai zamo da matsala." "To shikenan Shatu, insha Allahu babu wanda zan faɗa mawa. Bari na je na tada waccan sarkin 'yan baccin, ko Allah zai sa ta tashi sai a ɗora ruwan zafi." Kallon jaririyar Shatu ke yi da tsantsar mamakin kyanta, don ta ga 'yar da ta haifa irin jariran nan ne baƙaƙe waɗanda sai daga baya suke washewa su yi haske. Wani haɗaɗɗen ɗan zobe ta gani a yatsar jaririyar wanda ita dai ta ga sai haske zoben ke yi. Malam na shiga ya tarar Salame na ta sharar bancinta, gefen cinyarta ya samu ya yi mata wata laf. Nan take sai ga ta zaune tana 'yan sushe-sushe, don idan ba haka ya mata ba to tashinta ba wasan daɗi ba. Ya ce, "Ke sarkin 'yan bacci, to tashi, Shatu ta haihu." Ai take ta ji ta watsake. Ta yi me ka ce malam? Ta tambaya da mamaki. Na ce ta haihu, ko da ba haka kika so ba jiya ko? To tashi ki je ki ga jaririya ki ɗora ruwan wanka. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Shatu. Kai da Shatun ta yi kamar gaske ta nufi jaririyar. Ganin kyan jaririyar ne ya ƙara masa Salama ɗaci a rai, don haka fuwu ta bar ɗakin, kuma ta ce ba za ta ɗora ruwan zafin ba saboda ita ba baiwa ba ce. Malam ne ya yi komai da ya kamata a ce abokiyar zaman ce za ta yi. Tun da safe ya je ya farfaɗo ma 'yan uwa da abokan arziki cewa Shatu ta haihu. Nan take sai ga 'yan uwa sun cika gida, kowa ya zo sai ya fita yana faɗin kyau irin na jaririyar Shatu. Bayan mutane sun watse ne Shatu ta kalli yayin nan nata da suka rage, wato Mama Ramatu da Inna Habi, ta ce, "Habi, ku 'yan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko da na ɓoye ma kowa sirri na to ban da ku." Nan Shatu ta kwashe komai ta faɗa ma 'yan uwanta, wanda wannan shine babban kuskurenta. Inna Habi ce ta taɓe baki tare da faɗin, "Yanzu ke Shatu, dan baki da hankali, yar da baki san asalinta ba kika ɗauka a matsayin ya dan kawai kuna zakwaɗin haihuwa." Mama Ramatu ma dai bakin ta taɓe tana faɗin, "Wai anya Habi, yarinyar nan zuri'ar gidanmu ce kuwa? Ni wannan taushen zuciyar nata nake mamaki." Inna ta ce, "Faɗa mata dai. To Habi, ki duba dai ki gani, kishiya ta yi mata cin mutunci, ba ta da bakin magana, sannan yanzu ta haihu yar ta koma, wai ta kwakumo mana shegiya a cikin zuri'a a hankalin ta kwance. Don wannan idan ba shegiyar bace mece shi yasa kika an zo an yarda ita." Ganin irin kukan da Shatin take yi ne sai kuma ta ba 'yan uwan nata tausayi. Inna Habi ce ta ce, "A'a ke, in dai dan ta miki bar kuka, ba dai kin ce kin ji kin gani ba, babu komai, Allah ya taya ki riko, kuma ba za mu faɗa wa kowa ba ko Ramatu." Inna Habi ta karasa magana tana kallon yar uwar tata da alamar tambaya. "Eh Habi, aikin san duk lalacewar naka naka ne." Kallon ta Habi ta yi ta ce, "To kukan ya isa mana, ko so kike a shigo a ga kina kuka?" Cikin jin daɗi Shatu ta share hawayenta ta ce, "Nagode yan uwana." Zoben da ke hannun jaririyar ne dai malam ya tantama a kan shi, don haka ya cire zoben ya nufi gidan mai gari. Ko da ya gama kora ma mai gari bayani cewa ya tsinci zoben ne a gonar da ke bayan gidansa, mai gari ya amshi zoben ya sa a kira masa babban ɗansa don ya duba masa, don sun kula zoben har da rubutun boko gare shi. Yaron mai gari na zuwa ya ga zoben zinare an rubuta Ramlat a jikinsa, sai dai sai ka kula sosai zaka gane me aka rubuta. Mai gari ya ce ya tafi da zoben, idan ya ji mai shi na cigiya sai ya bashi abin shi. Ranar suna yarinya ta ci suna Ramlat. Malam ya yi hidima sosai. Shatu na ci gaba da rainon yarta cikin tattali da kulawa. Duk wani abu da malam zai yayi mo dai na Ramlat ne. Allah ya sa masa ƙaunar yarinya, musamman da ta kasance mai haƙuri, da wuya ka ji kukanta. A kwana a tashi ba wuya yau Ramlat ta kai shekaru 3 da haihuwa. Idan ka ga Ramlat kowaye sai ta burge ka, saboda tana samun duk wata kula irin ta uwa da yarta. Wata rana kwatsam sai gagawar malam an dawo da ita gida, wai sun yi hatsari a hanyar su ta dawowa kawo. Ranar wannan family sun ga tashin hankali saboda malam mutumin kirki ne. Haka aka sallace shi da tarin jama'arsa aka kai shi makwancinsa. Tunda malam ya rasu rayuwa ta fara juya ma Shatu baya, dan yan uwan shi sun karkace komai, wai ai yarta mace ce, idan ta girma su ne da hidima aurenta. Abinci wata rana sai yan uwanta sun kawo mata. Ana haka ciwo mai tsanani ya kama Shatu, tun tana iya yin kanta da yarta Komai har ta kai yau dai komai ba ta iyawa. Sallamar Inna Habi ta ji, don haka ta yi hamdala a ranta, don tana ganin kamar ba za ta tashi ba. Ko da Habi ta shigo, hankalinta ya tashi sosai. Da sauri ta ƙaraso ta tallafo kan yar uwar tata tana faɗin, "Shatu, ciwon har ya kai ki haka ne? Amma shine baki aika a kira ni ba. Yanzu idan ma mutuwar ce da shi kenan ko?" Hannunta Shatu ta kama ta ce, "Dan Allah Habi, ga amana zan baki, ina so ki riƙe wannan amanar ko da na mutu a yanzu. Fargaba ta ɗaya ce, shine a wani hali rayuwar Ramlat za ta ƙare. Kin sani na sani Ramlat ba ta da wani gata idan ba Allah ba sai ni. To gashi ni kuma zan tafi na barta, amma idan na tuna cewa ina da ƴan uwa waɗanda suka damu da damuwa ta, sai na ji daɗi a raina." Ramlat ce ta shigo ɗakin da kofin ruwa a hannunta, ta gama wasu da ruwa, tana sanye da ƴar wata rigar kanti, shine wai ta ɗebo ma inna ta ruwan ta kawo mata. Kallon ta Shatu ta yi ta ce, "Habi, ki riƙe min amanar Ramla tamkar ina raye." Kalmar shahada Shatu ta yi, nan take rai yayi halinsa. Ihu Inna Habi ta fasa ta nufi tsakiyar gida, nan take sai ga makwabta sun cika gida. Haka dai aka sallaci gawar Inna, aka nufi gidanta na gaskiya da ita. Tun da riƙon Ramla da hannun Inna, shikenan rayuwar Ramla ta koma a bar tausayi. Dan Ramla sai ta sati babu wanda ya kula ta, balle a je batun wanka. Dan Mama Ramatu cewa ta yi ita ba za ta iya rainon shege a gidanta ba. Inna dai ita ce ta haƙura ta ɗauka, ko shi dan Shatu ta riga ta bata amanar ta ne. Ita dai Ramla rayuwa kawai take a cikin babban gida, a haka ta tsinci kanta har zuwa girmanta. Duk lokacin da ta yi ɗan ƙaramin laifi haka za a kama ta a yi ta jibga. Wannan yasa ba ta da farin jini a gurin wasu daga cikin mutanen gidan. Dan har shiyar Inna za ka iya biyo ta idan ta yi maka laifi ka mata shegen duka, ba za ta ce don me ba. Idan kuwa ƙarar ta ka kawo, Inna za ta ce maka kamata ka mata dukan tsiya, ita ba ruwanta. Ganin matan gidan sun fara tseguminta yasa ta kai su gurin wani bokanta, ta ce tana so duka ya gama mata da su, sannan kuma a dasa ma kowa na gidan tsanar yarinya. Don haka sai gashi kowa ya tsane ta, sai ɗaiɗaiku da suka fi ƙarfinta kamar irin su mai babban gida da wasu daga cikin mazan gidan. Tun Ramlat na da shekara 6 Inna ta fara aza mata tallan gyaɗa. Idan ta tafi tallan ta siyar a san mata abinci, ranar da bata siyar ba ta ci duka. Kuma haka za a bar ta ba abincin sai dai wanda ya ga Allah ya bata. Suna zuwa boko da islamiyya, wannan kuma doka ce ta babban gida. Da dare kuma yana koyar da yara a ƙofar gida. Duk da dai wasu daga cikin yaran gidan daga sun an fara girma suke daina zuwa makaranta. Ita kuwa Ramlat ƙarfi da yaji talla ya hana ta karatu. Duk da mai babban gida na iya ƙoƙarinsa, amma hakan dole ya haƙura. Amma kun san wani abu masu karatu, ni Hanifa ni ce na faɗa muku asalin gaskiyar rayuwar Ramla. Dan Inna dai a cikin labarin da ta ba Siniya ta ɓoye masa wasu abubuwa, musamman shige-shigen bokayenta. Bayan Inna ta gama ba Siniya labarin rayuwar Ramlat, ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "To ka ji dai yarinyar nan dai tsintar ta muka yi, ba ta da asali balle tushe." Ganin har yanzu yana dai a yadda yake ta bar shi, don haka bata fahimci a wani yanayi yake ba. Sai dai ta kula da yadda idanunsa suka yi ja. Ganin hakan yasa ta ce, "To yanzu dai ni zan tafi, zaɓi ya rage naka, zama da tsintacciya matsayin uwar 'ya'yanka ko kuwa rabuwa da ita." Ramlat da ke duke a cikin ɗakin tana sauraron wannan mummunan tarihi nata, ji take ina ma bata zo duniya ba. Kuka take sosai irin mai cin ran nan, dan har su da suke waje suna sauraron ta. Fita Inna ta yi daga gidan tana faɗin, "Ni za ku kawo ma iskanci? Ai yanzu na san dole ka haƙura da ita kamar yadda ogan Habu ya haƙura." Bin bayan Inna yayi da kallo har ta fita gidan. Cikin ɗaki ya shiga, ganin Ramlat ya yi ta har haɗa kayansa, don haka hankalinta ya ƙara tashi. Kallonsa take da idanunta da suka gama rinewa suka yi ja sabida kuka. Rarrafawa ta yi kusa da shi cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka guje ni, a yanzu ba ni da kowa idan ba kai ba. Ko da a ce ba za ka iya zaman aure da ni ba, ka tallafi rayuwata don na fita daga gararin rayuwa. Wallahi ban san komai a kaina ba, da ba zan taɓa bari na auri kowa ba face mara gata irina." Ji ta yi ya jawo ta da ƙarfi ya rungume ta tsam a cikin ƙirjin shi yana faɗin, "Kukan ya isa haka." Shiru ta yi duk da tana so ta ɗago daga jikin nasa, amma riƙon da ya mata ba na wasa ba ne, shi yasa dole ta haƙura ta yi luf ita ma tamkar wata 'yar jaririya. Suna a haka ya ji saukar numfashinta a ƙirjinsa, don haka ya gane cewa ta yi bacci sosai mai cike da mafarkai. Farkawa ta yi da mamaki, ba dai har yanzu tana kwance a jikinsa ba. Kallonta yayi ya ce, "Kina jin yunwa ko?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Ya ce, "To ina zuwa, amma idan na dawo zan nuna miki waye ne." Ita dai bata fahimci zancensa ba, ta sake gyaɗa masa kai, don haka ya fita. Yana fitowa ya ciro wayarsa, Bala ya kira tare da faɗin, "Ka zo zuwa anjima ka ɗauke ni, ina son za mu yi magana ne." Daga can Bala ya ce, "Okay sir." Bayan ya siyo mata abin da za ta yi breakfast ya nufo hanyar gida. Ko da ya shigo ya same ta tana kuka, don haka ya ce, "Me kuma ya faru?" Girgiza kai ta yi alamar ba komai. Ya ce, "To ki daina kuka, bana buƙata." Sake gyaɗa kai ta yi tare da share hawayenta. Kayan break ɗin ya aje mata ya fita ya ɗauko plate ya juye mata. Indomie ce soyayya da bread, sai ruwan Lipton da madara milk guda ɗaya. Yana jin ring ɗin wayarsa ya kalle ta ya ce, "Ki zo ki breakfast, zan Je na dawo. Zo ki rufe gidan kuma ki ci da yawa. Sannan idan na sake dawowa na taras kina kuka, ya ce tare da barin ɗakin. Bin bayansa ta yana fita ta rufe gidan. Ta dawo ta haɗa ti ta fara karin kumallonta, duk ba ta jin daɗin komai a yanzu. Sai yi wa kanta fatan mutuwa take yi a zuciyarta. Hello sir, gani a inda nake aje ka. Ok, gani nan zuwa. Bayan sun isa gida ne Bala ya ce, "Sir, ina sauraron ka. Lafiya dai?" Nan Siniya ya faɗa ma Bala komai game da labarin Inna da ta bashi. Sannan ya ce, "A yanzu dai ina so na bayyana mata ni wane ne." Bala ya ce, "Haka ne sir." Bayan sun gama tattaunawa, Siniya ya nufi bedroom ɗinsa. Wanka ya sannan ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda fara ta sha aiki a gabanta da gefe gefen aljihunta. Sai wata hula wadda take iri ɗaya da aikin shadda. Tun da ya fito Bala ya ce, "Masha Allah sir, sai ka ce yau ne za a ɗaura, amma sir, ina asalin fuskar da kake sawa? Ka san cewa dai ba da wannan kyakkyawar face ɗin ta san ka ba." Murmushi Siniya yayi bai ce komai ba sai da ya ce masa, "Ka zo ka aje ni a Rigasa." Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga sunan Mamsi. Picking yayi tare da faɗin, "Hello Mamsi." Mamsi da take jin heart ɗinta tamkar embers saboda zaman ɗan nata tilo cikin gararin rayuwa yana matuƙar damunta. Bata taɓa ji ta tsani tarin dukiyar tasu ba sai a wannan lokaci. Dan a yanzu ba ta da wani kwanciyar hankali da ya wuce ta ga ɗanta cikin farin ciki. Ina ma a ce ina iyawa, da na iya duk yadda zan yi don ganin cewa na sama maka mace ta gari wacce za ta so ka a duk yadda kake. Hello Mamsi, ta sake jin muryarsa, ya aka yi my son? Mamsi, na ji muryarki ta canja, akwai wani problem ne? Ta ce, Siniya, ai ka san matsalata bata wuce na ji ko na ga Allah ya baka mata ba, kai ma ka zama cikakken mutum ko ma huta da yan yarfe masu zuwa kafafen yada labarai suna faɗar ƙarya a kanka. Kar ki damu Mamsi, komai ya zo ƙarshe insha Allahu, dan dama ina expecting ɗin haka. Me kake nufi my son? Ya ce, Mamsi, na samo miki wata surika expensive Mamsi, kin san me yasa na ce miki? A'a, sai ka faɗa. Yace, saboda wahalar da na sha kafin na same ta. Nan take Mamsi ta yi forget ɗin damuwarta, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe zuciyarta nan take. Ina so ki kira Imran ya muku booking ɗin flight, ina so ku iso Kwantagora nan ba da jimawa ba. Ai yanzu kuwa my son, ka ce muna da shan biki. Kiran Anta Hafsa Mamsi ta yi, tana ɗagawa Mamsi cikin murna da tsantsar farin ciki ta ce, albishir na kawo miki, menene goro na? Cikin zaƙuwa Anta Hafsa ta ce, Mamsi please kar ki ja min rai, idan Siniya ne ya zo ki faɗa min. Ai wannan ya fi haka Hafsa, Siniya ne ya kira ni wai Imran ya mana booking ɗin flight, zuwa anjima yake so mu zo Kwantagora. Anta Hafsa bata bari Mamsi ta ƙarasa mata zancen ba, ta tari numfashin Mamsi tare da faɗin, to Mamsi, lafiya dai? Aure yayi har yana faɗa min yarinyar mai tsada ce. Wani irin ihun murna Anta Hafsa ta doka wanda ya sa Afra da Amra fitowa kicin da gudu suna rige-rige. Afra ce ta ce, anti lafiya, murnar me kike yi haka? Amra sarkin zaƙuwa ta matsu ta ji me yasa antin tasu murna har irin haka. Dan yanzu ta gama kuka a falon nan, uncle yana rarrashinta akan rashin haihuwarta. Ta ce, anti please ki faɗa mana, har da wani haɗe hannuwanta guri ɗaya. Anti Hafsa ta ce, kun san me ya faru? Suka ce a'a. Ta ce, to yayanku ne yayi aure. Ai ba su ko bari ta ƙarasa ba suka ɗau ihu, tsalle kawai suke suna murna. Afra ce ta dakata da murnar da take yi ta ce, Anti Hafsa, amma dai ba kalar su Anti Raihana da Anti Azima ba ko? Ta faɗa tana jiran amsar antin tasu. Anti Hafsa ce ta ce, eh, ba irin su ba ne insha Allah. Ai sai Afra ta juya suka ci gaba da tsallen su ita da Amra. Bedroom ɗinta ta wuce don ta shirya, wayar ta ɗauka bayan ta fito daga wanka. Wata namba na ga ta kira an rubuta my dear. Bayan sun gama maganar da za su yi na ga ta kashe wayar. Saukowa take a hankali a upstairs, kai daga ganin ta kasan ta ci ta sha ta da kai da naira. Wani tsadaddan lace ne a jikin ta pink color. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa wayayyiya ce. Straight gurin su Amra ta nufa, su ma da suka shirya cikin wasu tsadaddun dogayen riguna, kowacce da glass a fuskarta, sai dai banda Anta Hafsa. Yaran su ma sun yi kyau har sun gaji. Tana zuwa ta ce, ya na ganku cikin shirin twins? Amra ce ta ce, Anta Hafsa, mu ma fa bin ku za mu yi. Ku bi su waye? Ta tambaya tana kafe su da idanu. Shiru suka yi suna addu'ar Allah ya sa kar ta hana su zuwa. Oya, ku je ku samu guri ku zauna, mu ma ba kwana za mu yi ba, kuma da amaryar za mu taho idan ma shi kuke ma rawar kai. Ga masu aiki nan, ba dai za ku ce kuna jin tsoro ba. Bari na yi wa iya magana ta zo ta kula min da ku, don wani lokacin ko 'yan shekara 7 ba sa abin da kuke. Zumbura baki suka yi dukansu tare da komawa suka zauna. Iya, iya, na'am hajiya. Iya ce ta iso falon tana faɗin, gani ranki shi daɗe. Cikin halinta na mutunta kowa ta ce, please iya, ki kula min da yaran nan, za mu yi wata 'yar tafiya ce, ki bar girkin da kike, Lami ta zo ta ƙarasa. To ranki shi daɗe, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Amin iya, ta faɗa tana barin falon. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta kalle su, murmushi ta yi ganin sun yi wani marairaice, ta ce, bye bye twins. Su ma cikin ɗan fushin da suke suka ce bye. Tana fita direba ya taso da sauri ya fito da wata katuwar mota, bayan ta shiga ne ya ja motar suka bar gidan. Bayan Siniya ya gama waya da Mamsi ne ya kira Bala ya ce ya zo ya kai shi ya dawo. Bayan ya kai shi ne ya juyo ya Dawo kamar yadda ya saba. Tun da ya fito cikin motar, hankalin 'yan matan da ke gurin ya koma kansa. Tafiya yake cikin nutsuwa, duk wasu na cewa tafiyarsa ta izza ce da ƙasaita. Ganin duk inda ya ratsa kallonsa ake, yasa ya ciro face mask ya saka a fuskarsa. Zaune take ta yi shiru da tunanin yanzu da ma ita ba ta da iyaye, ba ta da asali, shi yasa dai kowa ya tsane, ashe ni din abar kyama ce. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan ta ji ana yi, don haka da sauri ta nufi ƙofar gidan ta ce, "Waye?" "Ni ne, ki buɗe." Jin muryarsa yasa ta buɗe ƙofar gidan, amma sai me za ta gani? Tana buɗe ƙofar gidan ta ga wani kyakkyawan mutum tsaye. Haɗuwar mutum da tsantsar kyansa yasa ta shagala gurin kallonsa. Ganin ta ƙure shi da ido yasa shi ma yayi tsaye da tunanin bari ya gani za ta gane shi kuwa, duk da ya san cewa ba za ta gane shi ɗin ba, saboda a lokacin da Bala direba ɗinsa ya ba shi shawarar cewa ya canja kama ya zo Kwantagora ya nemi mata, dan akwai kyawawan 'yan mata a nan, akwai masu tarbiyya da kamun kai. Lokacin da Bala ya ba shi wannan shawarar, cewa ya shi fa ba zai yi ba, ai duka matan haka suke. Amma ganin nacewar da Bala ya yi yasa ya ce bari ya gwada. Shine yasa Imran ya siyo masa fuskar roba daga America, fuskar yanayin fuskarsa ce, sai dai Bala ya ce kwata-kwata ba su da kama da fuskar. Ganin ta mai da ƙofar ta rufe ya sa shi mamaki da kuma murmushi. Ramlat kuwa ganin cewa ita matar aure ce yasa ta ga rashin dacewar tsayawa tana kallon wannan mutumin mai kama da actor irin na Indian film ɗin nan. Sake kwankwasa gidan Siniya yayi, aiko ta ki buɗewa. Ramlat ta sake jin muryarsa yana kiranta. Jin muryar shi yasa ta yi tunanin kila yanzu kam shi ne. Tashi ta yi ta nufi ƙofar gidan, tana buɗewa har wa yau dai wannan kyakkyawan mutumin ta gani. Kafin ta sake yunƙurin rufe ƙofar, ya ratsa ta gefenta ya shigo abinsa, dan ya kula idan mutane ya fara yawa a kansa. Yana shigowa ta bi shi da kallo, ita bata rufe gidan ba kuma bata yi yunƙurin biyo shi ba. Jin alamar bata biyo bayansa ba yasa ya sake dawowa kusa da ita. Kamli ya ce, "Wai baki gane ni bane?" Gaban Ramlat ne ya faɗi jin muryar mutumin iri ɗaya da namijinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah, waye kai?" To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood